Jam'iyyar ADC ta ƙaddamar da jadawalin gudanar da zaɓukan cikin gida duk da ƙalubale da take fuskanta daga hukumar INEC. Matakin da jam'iyyar ke ganin zai tabbatar da shugabanci mai inganci da ɗorewar tsari a ƙasa. A cewar babban sakataren jam'iyyar, za a fara tantance 'yan takara ranar 7 ga watan Afrilu, yayin da za a saurari ƙorafe-ƙorafen da suka taso daga tantancewar a ranar 8 ga Afrilu. Za a ci gaba da gudanar da zaɓukan unguwanni, gundumomi da ƙananan hukumomi a ranar 9 ga Afrilun, sannan a saurari dukkan ƙorafe-ƙorafe na waɗannan zaɓuka a ranar 10 ga wata. Kazalika, zaɓen shugabannin jihohi na jam'iyyar zai gudana a ranar 11 ga watan Afrilu, tare da sauraron dukkan ƙorafe-ƙorafen zaɓen jihohin a ranar 12 ga wata. Yayin da babban zaɓen shugaban jam'iyyar na ƙasa zai gudana a ranar 14 ga Afrilu, wanda ake sa ran zai kawo sauyi na jagoranci a jam'iyyar. Jam'iyyar ta ce duk da matsaloli da take fuskanta, za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta kamar yadda doka ya tanada. Masana harkokin siyasa sun yi hasashen cewa zaɓukan cikin gida na ADC za su ƙara tabbatar da ƙarfi da ɗorewar jam'iyyar a fagen siyasa, musamman ma gabanin manyan zaɓukan 2027. Salis Lawan, Explorer Hausa.